Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, a kowace Juma'a mukan kawo muku labari wanda 'yan uwa suka turo mana domin neman shawara. Kamar kullum, kuna tare da Autar Soyayya ne a cikin shirin namu wanda Girls for Girls Initiative suka ɗauki nauyin wannan shiri. Wannan shiri na ranar Juma'a yana da take mai suna "Ƙalubalen da nake fuskanta tsakanina da iyayena." A koda yaushe mukan ba ma yara mata shawarwari ta hanyar da za mu fitar da su daga matsanancin yanayi da suka tsinci kansu. To, ina mafita a lokutan da mata suke shiga damuwa da tashin hankali dangane da fyaɗe, soyayyar shan minti da sauran matsalolin da suke fuskanta? Yanzu kuma abubuwa sun fara canza zani. Idan kuna tare da ni yau, za ku ji wani abin al'ajabi da ya faru da wata yarinya wanda ta garzayo gare mu domin mu tallafa mata a halin da take ciki. Ga abin da take gaya mana kamar haka. Assalamu alaikum sister, barkanmu da wannan lokaci. Duba da shawarwarin da na ga kuna badawa a cikin group ɗinku na WhatsApp da Facebook, yasa ni ma na ce bari in gaya miki damuwata ko za ku taimaka min. Gaskiya abu ne mai wahalar faɗa, amma kuma dole ina neman mafita. Mahaifina ne yake zuwa min ɗakina cikin dare, idan ya zo sai ya dinga shafa ni, in ya ga kamar zan tashi sai ya yi sauri ya fita. Tun abin na zuwa min kamar mafarki, yanzu ya kai ga ma bana iya bacci saboda tsoro. Kuma wani abun mamaki, da zarar na nuna zan tashi sai ya yi sauri ya fita. Kwatsam wata rana shi ina zaune ina ƙoƙarin chatting ɗin dare kamar yadda na saba, ban yi barci ba, sai gashi ya shigo ɗakina. Da ya gane cewa ban yi bacci ba, sai yake ce mini, "Har yanzu baki yi bacci ba?" Sai na ce mishi, "Eh baba, ban yi bacci ba." Sai ya ce, "To, ki ajiye wayan nan ki kwanta, sai da safe." Bayan ya tafi ina ta saƙe-saƙe cikin zuciyata, da wani lokaci wanda bai yi nisa ba sai gashi ya kuma dawowa kamar kullum. Na ji abin da ya saba zuwa yana ƙoƙarin yi min. A gaskiya ina cikin ruɗani kuma ina neman buƙatar shawararku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ƙanwata, al'amarinki yana tattare da rikitarwa. Shin duba da wannan bayanin da kika yi mana, shi ya haife ki? Duk da a wannan zamanin namu wasu a cikin iyayen namu sukan yi shaye-shaye ne, wasu kuma sukan nemi 'ya'yansu sakamakon wani abun duniya. Duk da haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, shawarar da za mu baki, idan har mahaifiyarki mahaifiya ce ta gari wadda take a tsaye, ki yi ƙoƙarin sanar da ita wannan ta'asar. In kuma kika gane cewa za ta shiga wani yanayi, to ga shawara mafi a'ala, ita ce duk lokacin da ya ƙara zuwa miki ɗaki, ki yi ƙoƙarin sa hannu ki riƙe wannan hannun nashi a yayin da yake ƙoƙarin taɓa ki, ki kuma nuna mishi kin gane cewa shi ne. Idan bai bari ba, za ki faɗa ma mahaifiyarki ko za ki gaya ma duniya abin da ke faruwa. Kuma 'yar uwa, ina baki shawara ki ƙara addu'a sosai domin neman mafita a wurin Allah. A koda yaushe kuna tare.